الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باياك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka Masjid Mumtaz da ke nan Gwargwamayi a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis 1 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444 ko wadda ya zo daidai da 14 ga watan 12 miladiya ta 2023. Karatun littafin Son Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, za mu tashi magana akan ƙarshen magana akan Abdurrahman al-Ghafiqi. Daga nan za mu shiga Najashi insha Allah. Mun yi magana akan yaƙin da aka yi da shi da mutanen ƙasan Poitiers, wadda mun faɗi irin yadda ya cimma mutanen garin da kuma irin tare-taren da ya kai musu na rundunar yaƙi har Allah maɗaukin sarki ya sa aka ci mutanen Urubba, afuwan da yaƙi aka ci mutanen Urubba. To, bayan an ci mutanen Urubba, mun faɗi cewa duk garuruwan da ke gefe-gefe, su Faransa, ina su ina, sun faɗaku da irin wannan hari da shi Abdurrahman al-Ghafiqi ya kai. Sai suke ga yanzu ya kamata ce su ɗauki matakin kariya dan daga wannan garuruwan to su ne next on the target. Shi ne malam zai ci gaba da ba mu labarin a fitansa wannan towar na yaƙe-yaƙen yaya al'amarin ya kasance. Malam ya ce fil ashr al akhirati min shahri sha'ban. Malam ya ce a goman ƙarshe na watan sha'ban, kai da muka sani wata na da kwana 30, akwai goman farko, goman tsakiya, goman ƙarshe. To malam ya ce a goman ƙarshe na watan sha'ban sanata 140 lil hijra, a shekara ta 104 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, zafa Abdurrahman al-Ghafiqi, babban malam Abdurrahman al-Ghafiqi ya tafi da sojojinsa bijaishihi lajib, da sojojinsa wadda suke cike da ɗaga murya ala madinati Poitiers, suka tafi zuwa ga birnin da ake ce birnin Poitiers. Wa hunaka iltaqa ma'a jiyush Urubba. Malai ce dama mutanen Urubba da suka ga an ci mutanen ƙasar Faransa da yaƙi sai suka ce su ne matakin gaba. Mun faɗa a baya inda suka dinga shela da kuma tara mutanen ƙauyuka da birane da suke ƙarƙashin Urubba gaba ɗaya cewa a zo fa a haɗu a tari musulmai da yaƙi, taron da zai zama ko dai a kashe su duka kafin na yi nasara a kansu, ko kuma in mutum ɗaya ya rage to shi ɗin ya zama shi ne zai ba garinsa kariya. Aka yi wannan taruwar, aka haɗa sojoji iya sojoji. To malai yake cewa mutanen Urubba da suka gama haɗuwa sun zo ne sun yada zango a birnin Poitiers. Malai yake cewa a nan ne fa aka samu haɗuwar wayannan sojojin musulmai ƙarƙashin jagoranci shi Abdurrahman al-Ghafiqi da kuma wayannan sojojin Urubba al-Jarrara. Malai yake cewa wadda suna da matuƙar yawa, yawa na gaske, bi qiyadati Shar Martel, ƙarƙashin jagoranci na kwamanda Shar Martel. A wancan lokacin yana daga cikin kwamandoji da ake ji da su a duniya saboda ƙwarewa a kan harkan yaƙe-yaƙe da kuma duk yaƙin da ya yi kwamandi yana wahala ba a ci nasara ba, kuma ɗan Urubba ne shi. Da haka in dai har Urubba za ta kawo muku hari a wancan lokacin, to shi ake sawa a gaba in dai kuna tsoratarwa. Daga an saka shi a gaba kawai yana da dabaru ƙwarai da gaske na yaƙi. Waqa'at bainal fariqain ihda al-ma'arik al-fasila. Malici tsakanin wannan bangarori guda biyu, ɓangarorin musulunci da ke yaƙi don tabbatar da addinin Allah da kuma ɓangarorin kafirai da ke yaƙi don tabbatar da bautan wani Allah. Malici lokacin da aka samu gwabzawa tsakanin wayannan bangarori guda biyu, An samu yaƙi alfasila na raba gardama. La fi tarihil muslimina, wadda bai taɓa faruwa ba a cikin tarihin musulunci, ba a taɓa samun irin wannan yaƙin ba a tarihin musulunci tun da aka kafa musulunci. Malai ba a taɓa samun yaƙi irin wannan ba. Wal firanja, kuma duk da aka haɗa ƙabilun faranja, kenan mutanen Urubba, ba a taɓa samun yaƙi irin wannan ba su ma a rayuwarsu. Fahasab, malici tun da aka kafa wa'annan ɓangarori guda biyu ba a taɓa samun yaƙi irin wannan yaƙin ba, wanda za a ce an gwabza an gwabza tsawon kwana 8 ana yaƙin. 8 days in kaga an tsaya kawai rana ce ta faɗi. Za a tsaya a je a shirya, ba bacci za ku yi ba fa, shiri za a yi, a tsaya a yi ta meeting da plans da dabarun yaƙi da shirya makamai. Gobe ana sallah asuba a ci gaba daga inda aka tsaya. Malik cewa inna ma fi tarikil bashariyati kulliha, kai ba ma a tarihin musulunci ko tarihin mutanen ƙasar Urubba ba, a tarihin duniya ɗan adam ne tun da aka halicci ɗan adam, a iya abin da tarihi ya kiyaye, ba a taɓa ganin lokacin da aka yi yaƙi irin wannan ba. Waqad urifat hadhihi al-ma'araka, malai ce wannan yaƙin sai da ma malaman ta historian suka sa masa suna da bimarikatu balatu shuhada, ake ce mishi yaƙin Golden Stones na shahidai, War of the Golden Stones. Eh, saboda an samu wani baɗil, wani gwabjejen musulmi wadda a shi kadai ana ganin sa kamar Khalid bin Walid fa lokacin da yake da zamanin manzon Allah, shi kadai ana ganin sa kamar mutum 1000 ne. Wannan mutumin da zai mutu shi na yake cewa yaƙin Golden Stones kenan, abin nan yaƙin da aka samu mutuwar Golden Stones kenan, manya-manyan jima-jiman kwamandojin duniya. A ɓangaren musulmai wani Abraham Gafiq ya kashe. Kanar Jaishul Islami, Malai ce sojin musulunci sun kasance yawma idhin, a wannan lokacin, fi dhurwati intisaratihi al-bahira, a lokacin suna peak stage na cin nasarorinsu masu girma a yaƙe-yaƙe. An yi wani lokacin da fa idan aka ce kuna bautan wani Allah, misali a ce mu yanzu 'yan Najeriya, sai kafin lokacin Najeriya ta musulunci, sai aka ji cewa yanzu ga sojojin musulmai suna ƙasar Chadi, kai da kake Borno baka saka bacci ba. Yadda ka san ambaliyar ruwa ne a ce ta ci Hausa ta ci Cross Mai Doki, ta ci Marganari, ai ka san next mu ne. To haka za ku na ganin kamar an zo muku ne kawai, kuma babu inda za ka iya guduwa ka je, saboda kawai tafiya suke, suna cin garuruwa ne yadda ka san idan ambaliya ta tana cin wajaje ta wuce, haka sojin musulmai ke buɗe garuruwa suna wucewa. Ba sa ganin wani abu a matsayin wani abu zai musu tuntuɓe a rayuwarsu. Duk girman gari ba sa ganin shi, kawai clearing suke su wuce. To shi yasa malai yake a wani lokacin musulunci yana peak value sa. Kowane abu da kake gani in ya kai matuƙa wajen yin sama, akwai da kuma zai dawo ƙasa. Annabi sallallahu alaihi yana da wata raƙumarsa alƙaswa. Duk na? Eh, akwai lokacin duk lokacin da aka haɗa ta rigengeniya da raƙumar kowa sai ta wuce ta. Lokacin girma ya kama ta, sai aka haɗa ta guje-guje da wata raƙuma sai ta wuce ta. Manzo Allah sai ya ce haqqun ala Allah. Haƙƙi ne akan Allah maɗaukin sarki duk lokacin da ya ɗaga abu sama to kuma saukar da shi zai fara. In ka auna yanzu musuluncin da sahabban manzon Allah suka yi a gaban manzon Allah da irin musuluncin mu baya aka yi. A lokacin ne musulunci yake ta tafiya sama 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 sama, daga nan kuma sai za a fara ƙasa. Haka nan dai mu nan kamar ribar ƙafa ne, za a dinga turawa da mu ne za a wuce. Mafarauci ya je farauta ya kamo giwa ya ɗaura a ka, sai ya ga fara za ta tashi sai ce bari in kama ta da ƙafa saboda ribar ƙafa ce ita. To musulunci kai cewa kamar haka ne ai. Bautar Allah an riga an yi ta a baya ta wuce. Malaki cewa lakinna kahilahu kana muthqalan, amma kuma kar ka manta a wani lokacin gadon bayan musulunci ya kasance yana da matuƙar nauyi bitilkal ghanaim allati insabbat, da wannan ganimomin da aka cin musu, insabbat alai insibabul ghayth, wadda musulmi suka dinga samun su, suka dinga cin musu yadda ka san saukowar ruwan sama. Kawai musulmai da suka samu gari kawai za a ci shi da yaƙi, a tara ganima, A tattara a wuce. Mun faɗi cewa musulunci bai taɓa tara ganima ba irin lokacin wannan mutumin Abdurrahman al-Ghafiqi, ba a taɓa ba. Dan ana iya samun kan sa na gwal, kan raƙumi na gwal. Dukiya idan aka raba ganima aka baka, abin da za a baka ya ishe ka rayuwa iya ƙarshen rayuwarka, ba za ka ƙara yin talauci ba. Idan aka ce a raba ma suna ganin to me za a raba bayan muna ci gaba da yaƙe-yaƙe? Saboda ba dukiyar bace gaban su, ci gaban addini ne gaban su. Shi ta ganima wani abu ne Allah sarki yake ba wa musulmai a duniya dan a ƙara musu ƙarfin gwiwa, ba dai shi ke fita yaƙin ba. Malis to bayan nan ga ganima da suka samu ɗimbin yawa. Wa takaddasat fi aidi junudihi takaddusas suhubi. Kuma sannan wannan ganimar tana ta tunkuɗowa, tana ta tunkuɗowa hannun musulmai, hannun sojin musulmai, tunkuɗowa girgije. Idan yanzu girgije ta so daga gabas za a yi ruwa, kaga yadda girgijin ke towa mana, kawai sai ga yadda daga nan kamun ka je bakin dogo sai ga har ya tarar da kai. Yadda za ga iska, sai Allah yake cewa wadhariyati zarwa falhamilati wiqra faljariyati yusra wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. An gane? Wasabihati, sai Allah ya ce sabahan, da kuma giragizai wadda mala'iku ke hankado su suke turo su, mala'ikan giragizai. Da haka yadda ka san tafiyar girgiji, haka kawai suke ganin ganima tana tunkuɗo musu ta ko'ina. Idan Allah maɗaukin sarki ya tsara zaka samu kuɗi, wallahi ko ka ce baka so sai ka samu. Kawai ko baka yi niyyar ka tara ba, wallahi sai ya taru. Abdurrahman ibn Auf a tarihinsa da ake bayarwa, shi da Nana Aisha, tana gida sai ta ji motsin ƙasa daga nesa. Ta ce wannan motsin me nake? Sai aka ce ai tsakanin a kayan Abdurrahman ibn Auf ne ya shigo gari. Yanzu haka ba su shigo, suna bayan gari, kamar ka ce daga nan zuwa kamar Old Airport. Amma kana nan ƙasa tana motsi saboda nauyin laftu da ke kan raƙumansa. Ta ce ayya, na ji manzo Allah yana cewa zai shiga aljanna da rarrafe, sahabbai za su riga shiga aljanna yawa saboda dukiyarsa. Aka je aka gaya masa, ya to yayi gurfana gaban ta, ya ce ya umma, annabi ya faɗa haka. Ta ce ya faɗa. Wasu malamai suna ganin magana bata inganta ba. Ya manzo Allah ya faɗa, ta ce ya faɗa. Me yasa? Ta ce akan dukiyar da Allah ya baka. Ya ce in Allah ya biya umma, ni ma da kafata zan shiga. Ana kawo kayan lokacin garin Madina ana cikin yunwa. Ya ce a dakata da kuɗin da kayan a bakin masallacin Annabi. Aka dakata. 'Yan kasuwa suka zo. Ya ce waye mai siya? Wane zai ce na ce laftun miliyan kaza. Sai ce ban siyar ba. Wani ya ce na tiya miliyan kaza. Ya ce ban siyar ba. Na tiya miliyan kaza. 'Yan kasuwan Madina suka haɗa kansu a waje ɗaya, suka ce mu haɗa kuɗin mu duka mu sai, ai za mu ci riba tunda al'umma na da buƙata. Aka haɗa kuɗi, aka ce kaza. Fiye da aka ninka masa kuɗin kayan, kamar ya siyo kayan miliyan 200, aka siya miliyan 400. Ya ce bai suka ce to bari mu koma gefe mu ga wanda isa siya kayan nan da farashi sama da namu. Ya ce ina da wanda zai siya kayan da farashi sama da naku. Daga baya ya ce ba za ku iya siya ba. Suka ce mu mun san ba wanda isa siya kayan nan, kuma akwai wanda isa siya mu gani. Sai ya ce Allah maɗaukin sarki zan sayarwa, na ce Allah al'umma ta ɗiba fi sabilillahi. Dukiyarsa gaba ɗaya babu ko naira da ya shiga da shi gida, kuɗin kenan kuma duka ya bayar. Kafin ka ba da wata ɗaya kuɗin ya ƙara taruwa. Da ya mutu da aka ɗauki mutane kwangila suka yi kwana 30 sai daga kuɗin shi. Kowa gari da sai na nan shekanta. Kai dai dan Allah ya tashi baka sai ya baka. Shi sa Allah ya ce inna Allah yarzuqu man sha'u bighairi hisab. Bahaushe ya ce kashin ne baka tako ba, arziki kashi ne, in ka tako shi kenan. In dai ka tako kawai lahiya lahiya. Allah sa tako da yawa. Kun ga laifina? Oh, Allah sa mu tako da yawa. To wa qad nazara Abdurrahman al-Ghafiqi ila hadhihi tharwati ta'ila. Maliki Abdurrahman al-Ghafiqi ya kalli wannan dukiya mai ɗimbin yawa ta ganima, alha'ila mai matuƙar girma, nazrata qalaqin wa ishfaqin, ya mata kallo kallo na tsoro da kuma ya kamata mu taka tsantsan fa kuɗin nan. Tana bashi tsoro, yawan dukiyar na bashi tsoro, kuma yana taka tsantsan ne ta fa kada Allah maɗaukin sarki ya jarrabe mu da wannan kuɗin fa, aikin mu da muka fito idan Allah ya lalace. Wa tawajjasa minha khifatan alal muslimin, kuma ya fara jiyo mata tsoron kada fa ta wa musulmai illa.
Fa kana la ya'manu an tashgala hadhihi an-nafa'is qulubahum inda liqa. Sai ce yana jin tsoro kada wannan kuɗin ya ja hankalin musulmai su gagara sa hoɓɓasa a yaƙin da za mu je mu yi. Tunanin kuɗin kada ya sa su ƙi sa himma a yaƙin, daga an fara kawai a guji a ɗibi ganima a ce an gama yaƙi. Kaga duk wanda ya sa kuɗi a ransa ai ba zai je mutu ba ai. Ga miliyoyi ka tara, an ka ji mutum yanzu ana maganan ya fiye maganan mutuwa, wasu suka ce kuɗi ne bai da shi. Daga lokacin da ya samu kuɗi za ga in aka fara maganar mutuwa zai ce ya subhanallah, mutane suna zaune kalau kuna ɗauko musu labarin mutuwa, me haka ne? Wallahi akwai mutumin da na san shi ya mutu, ai ya san na baya sa farin kaya. Na ce shi me yasa wani ya ce ya kamata likafani. In yanzu muna zaune muna so ya tashi, babban mutum ne fa, in dai muna zaune muna so ya tashi sai mu ce kai Allahu akbar. Yanzu haka watan wata rana fa dukkan mu an sa mara shi kai subhanallahi, wallahi tashi yake yi. Yanzu gashi ya rasu. Lokacin da mutum ya tara kuɗi, to tunanin kuɗin yana sa ya ɗauke masa. Yanzu kai talaka mai haɗa kan medical check-up, wa ya taɓa zuwa ana kan shi medical check-up? Ka je ka asibiti a gwada ka ko ina da ko ina, amma mai kuɗi ba, ciwon kai kaɗan daga yaji kai shaɗan harba sai kira likitan shi ya zo har gida, a auna BP, a auna sugar, a auna cholesterol, a auna wane ne, a auna menene, wai kar ruwa ya sha na roba, abinci ya ci gwangwani, komai ya ci wai dan kar ya mutu. Duk wata sai an gwada lafiyarsa. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu, wallahi sai dai kwanan ka bai kare ba, amma wallahi sai an marabta. To ya ka wannan tsoron dukiyar yake jin tsoron kada ta ja hankalin musulmai ta hana su yin hoɓɓasa a yaƙi. Wa an tuwazzi'a nufusahum fi lahazatil ba'as. Kuma yana tsoro kada tunanin kuɗin ya ɗaiɗaitar da hankalin musulmai a lokacin da tsanani tsaye na yaƙi. Idan yanzu yaƙi ya rincaɓe, wuta ta yi wuta, ƙura ta yi ƙura, yaƙi ya yaƙi, musulmai suka fara tunanin dukiyarsu ba za su iya sa jiki a yaƙin ba, za su iya su ba dukiyarsu kariya ne ba addinin ba. Wa an tajala ihda aynay alwahid minhum ala aduwi almuqbil alaihi. Kuma kare musulmai ya zama su raba idanuwansu guda biyu, ido ɗaya ya zama yana kan abokanan gabansu da ke tunkaro su, wa ainahu al-ukhra ala al-ghanaim allati fi yadayhi, ɗaya musulmi ɗaya idan ko musulmi ya sanya shi a hannun ganima da aka raba aka bashi. Da haka ya hankalin shi ya tashi wajen yanzu ya za a yi da wannan dukiya mai ɗimbin yawa. Mutanen Urubba sun san da ita. Da haka sai yake tunanin yanzu wannan kuɗin idan muka bar shi a tare, hankalin sojojin mu yana kan shi. Idan muka ba wa sojoji muka raba ganima, mayaƙi zai yi yaƙi idan shi ɗaya akan mai abokin gaba, idan shi ɗaya akan biliyoyin sakar akwashi. Nan ma raba mishi hankali, ba zai yi abin da ya kamata ba. Walaqad hamma bi an ya'mura junudahu. Malai ce wannan dalilin yasa kawai yayin yunkurin ya umarci sojojinsa bitakallus min hadhihi tharawat at-ta'ilati ha'ila. Kawai ya ce gaba ɗaya magana a raba ganima a ba kowa nashi na a batta duka dukiyar kowa ya batta. An fasa rabawa, har an zo an taru za a raba, an yi list adadin abin da za a ba kowa, ya ce da a bari kawai. Kawai ina so wannan dukiya mai gaba ɗaya kowa ya cire hankalinsa a kanta, za mu zo mu raba, amma sai mun gama wannan yaƙin, bari mu tara ta a waje guda. Walakin na khashiya Allah taqiba qulubuhum bidhalika alqarar alkhatir. Maliki cewa walakin na khashiya, ya yaka ne saboda jin tsoron kada zuciyarsa ya zama ta gagara samun nutsuwa bidhalika alqarar alkhatir, ga wannan waje da ake so su tabbata mai matuƙar haɗari. Idan har aka raba dukiya aka baka, ba za ka tsaya kai tsaya kyam a filin yaƙi ba, yi hankalinka zai rabu. Wala tasmaha nufusuhum bitakhalli an dhalika alkanz thamin, kuma kada zuciyarsa ta gagara ciratuwa daga wannan taskar dukiya mai ɗimbin yawa. Falam yajid wasilatan khairan min an yajma hadhihi alghanaim, sai ga bayi da wani option in dai yana so ya raba musulmai da tunanin wannan ganimar. Ayin ba raba an baka ka san me zaka san waye. Na san ina da haƙƙi, amma nawa ne ban sani ba. An gane? Shi yasa malaki cewa da ya ga bayi da wata hanya illa ya ce a tara ganimar waje guda fi mukayyamat khassa, aka mata wata katuwar rumfa, iya zunzurutun kuɗi ne kawai a ciki malam.
Kamar ka ce an yi rumfa daga nan zuwa bakin layi, babu abin da yake cikinta illa dukiya da kuɗi, ya ce gaba ɗaya tara su. Wa an yaj'alaha wara al mu'askar qabla inshabil qital, kuma ya ce abin da za mu yi shine mu sa wannan kuɗin namu a bayan sansaninmu na soji kafin a kunna wutar yaƙi. Idan nan ne inda soji suka yi sansani, camp na sojoji, to mu sa ta a bayan camp ɗinmu. Kenan ga dukiyarmu, ga sansaninmu na soji, ga farfajiyar filin yaƙi. Ai kaga sai an gama da mu kama a je kan dukiyarmu. Tunanin kar a je kan dukiyarmu zai sa mu tsaya mu ba da kariya ga rayuwarmu ga dukiyarmu. Dabara shi ta yi ba? Waqafa al-jayshan al-kabiran. Malai ce wa'annan rundunoni lafta lafta manya manya guda biyu nan suka tsaya bida ta ayyamin, kwanaki 10 ana ta kallon juna. An gane? Eh, ana ta kallon juna. Kowa yana ƙoƙarin ya fara kai hari, kowa yana tsoron fara kaiwa, kowa na so ya kai kuma kowa yana tsoron ya kai. Kullum minhuma mubalatal akhar fi sukunin, kowa yana kallon kowa amma a nitse. Muna kallon ƙuda, ba kiftawa ba bacci, haka ake zaune kwana 10. Kowa yana tunanin to ya fara mana, kuma muna cewa to su fara mana, a to ku fara mana, to mu fara mana. Kowa yana kallon kowa. Wa taraqqubin, kowa yana da kwantan dan uwan shiga ta ina ne zai samu dan wata kafa da zai kai hari. Wa samtin, kowa yana zaman dakon jiran sauraron ko dai ni za a kama in mai da martani. Kama ta qifu salisitani min aljibali, malice kamar yadda ka san manya-manyan duwatsu guda biyu suna tsaye suna kallon juna, ihdahuma fi wajhi al-ukhra, ɗaya yana kallon ɗaya. Ai kaga ba wanda yake motsa ko in yanzu ka samu duwatsu manya-manya guda biyu, ai ba wanda zai motsa. To haka kowa layin da ya ja bai ɗaga kafa ba. Kowa yana tsoron kar ya yunkura bai san abin da yake bayan wa'annan ba, kar in motsa motsi na zama mafi lawa. Da kowa yana zaman dakon ya ga tukunna waye zai fara kai hari. Dan buɗa wanda za ku yi na nufin kawo hari zai sa a ga bayan ku ya ne ai. Amma lokacin da muke kallon juna ba mu san bayan ku me a bayan ku ba yi. Malici faqad kana kullu min al-jayshayn yakhsha ba'sa aduwihi, duka soji guda biyun kowa yana jin tsoron hatsarin dan uwansa. Wa yahsibu li liqa'ihi alf hisabin, kuma kowa yana ganin in har na fara kai hari, in muka haɗu muka gwabza zai yi wa kashe mun dubunnai fa. Kowa ka yake gani. Su musulmai suna ganin in an kunna wutar yaƙin nan za a kashe mana dubunnai, su arnan suna ganin an kunna wutar yaƙin nan za a kashe mana dubunnai. Kowa ya riga ya yanke shawarar cewa in fa aka fara yaƙin nan to dubunnai za a kashe, mai wa ina ciki. Kaga dole kowa ya dan yi tsim ai kaɗan, ba wanda yake son mutuwa. Falamma qala waqtu ala hadhihi hal, malace lokacin da lokaci ya tsawo a wannan yanayin kowa ya gagar wani yunkuri kai. Wajen Abdurrahman al-Ghafiqi marajil al-hamiyati, Abdurrahman al-Ghafiqi kawai sai ji zuciyar shi kawai ta kullu da kishin addini. Yace wai me muke a nan wai kwana 10 mun zo kallon su ne ba yaƙi muka zo yi ba, idan za mu yi haka za mu shekara nan ba mu wuce ba. Kawai rana ɗaya kawai ya ji ya fusata, ya ce a fara duk abin da zai faru ya faru. Wal iqdam tagli fi suduri rijalihi, kawai ya ce a yunkura kawai a shiga. A lokacin kuma sojin su ma gaba ɗaya sun tafasa, an dan fara ƙorafi ƙorafi, to wai ya ne wai, to ai yaushe ne za mu jira haka, to ayya an dan matsu. Sai ce shi kawai da ya ga haka sai ce bari ya tada yaƙin. A shana ɗaya tana ya ƙona gari duka. Duk wanda suke da ƙauye a nan ƙauyukan su gidajen kara ne ya san me nake faɗa. Idan ka je ƙauye kaga gobara ta kama, wallahi ba maganan gidanka ba ne, kowa fitowa yake yi. Na taɓa zuwa Alau, na ga wuta ta kama wani garu, wani danga haka, mutanen garin da kowa da kowa aka zo aka taru. Na ce me haka ɗin? Suka ce kai ha wallahi ta fara ba ta tsaya ta je baki ruwa, kawai ci za ta yi ta yi. Ai da makamashi ne ba duk garin. A da katanga da ɗakunan duk ba makamashi ba ne. Eh, to shi yasa kawai da yake ya ga mutanen shi ma sun matsu, ya ce kawai a fara. A tara an yakuna huwa albari. To amma idan kana so ka ba da misali sai ka fara, sai ya zama shi Ya fifite zama shi ya fara kai hari bil hujum, shi ya fara kai wa arnan hari, mu'tamidan ala manaqib jundihi, wanda ya kai musu harin ne ƙarƙashin yana jagorantar wasu rundunonin sojoji na musamman a cikin sojojinsa. Ya yi selecting wasu sojoji, ya ce to ku sauran kowa ya tsaya, ku wannan special sojoji ne, ku bi ni kawai, in na yi gaba ku biyo ni, ƙarƙashin jagoranci na za mu fara kai hari. In Allah ya muka kunna wutar yaƙin, ai muna musu cewa mu muke da barantaka ba su ba, ku zo ku mu fara. Da ake shi gaba. Mutafa'ilan bi husni talihi fi nadr, yana mai hango kyakkyawan nasara mu ɓangaren sa. Shi musulmi kullun ai yahsinu, yana kyauta Allah zanu, ai yahsinu zanni billah. Mumini kullun ana so ya kyauta Allah zato, cikin Allah da mu za mu nasara. In qadda Abdurrahman al-Ghafiqi bi furasanihi ala sufufil faranja. Ran Ghafiqi ya afkawa mutanen da sojin sannan ya afka mutanen Faranjawa, mutanen Urubba kenan, inqidadul asad al-kasira, irin afkawar da kasan idan zaki ya kama dabba sai ta kwaci ta fita a guje, kage da yake fusata wajen binta. To irin wannan afka ne musu. Idan zaki na so ya kama dabba a karan farko, ai dabara yake mata. Za ga yana ɗan gefe gefe, yana ɗaukan target, yana ɗaukan ina ne target ko, amma in ya kama ta kwaci to fusata yake yi. Mustanfira farar min kaswara, barakallahu fik. Shi yasa wani lokaci idan zaki ya kama dabba ta kwaci ya bi ta ya gagara kama ta, sai ya mutu. Yanzu zaki ne namiji ko mu ne maza? In ya fusata, in ya ga yayi wani abu ya cin masa abin ya gagara, wallahi lokaci haɗi zuciya ya mutu. Da a ce yayi abu ya ƙwace mar, gwanda ya mutu baya duniya ya fi jin daɗi. Wa sama da lahumul faranjati sumud al atwal rasikha, su ma mutanen Urubba da suka ga an hau su kai kankace mai, su ma suka taso musulmai yadda ka san wasu manya-manyan duwatsu, kawai ganin su ake suna ta towa ba sa karewa. Wanqada yawmul awwal min ayyamil ma'arakati duna an tarjuha fihi kaffatun ala kaffa. Ranan farko daga asuba zuwa faduwar rana aka yi turmi ɗaya, ba wanda a cikin ɓangare guda biyu nasara. An buga amma ba a ce wannan sun fi wannan nasara ba. Dare yayi aka hura usur, aka ji half time. Eh, man bukar, sai gobe za a ci gaba. ولم يهجز بين المتقاتلين غير هبوط الظلام على ميدان القتال. Babu abin da ya dakatar da yaƙin face kawai shigan duhun dare, shi yasa kowa ya janye kuma masaukin sa. Aka je kuma aka zauna kwana 10 baka yi bacci ba, ka buga yaki daga awa 12, yanzu kuma an kowa ba maganan bacci. Kai bacci aya kai a wane ne za ka yi bacci? Ai bacci ma dama ne ai. Da haka aka kuma ana ta shirye-shirye, to me muka gani, to ya kuka gani, to ya za a yi, ana yi. Thumma tajaddada nizal fil yawm tali. Maliki daga nan kuma aka sake dawowa filin daga a rana ta biyu. Wa hamala muslimuna ala faranjati hamalatin basila. Musulmai jiya ma suka fara kai hari ba, ana fitowa da aka dan ja daga, an fara kallon juna, ko musulmai suka ce hayya, kawai aka fara kai hari, aka kai musu hari, harin yadda ka san zaki zai kai abun farautar shari. Walakin na lam yanalu minhum mataran, amma sai dai kuma cikin wannan harin da aka kai ba a samu wani rabo mai tsanani ba, kina ba wata nasara ba a wannan yunkurin da aka yi. Wa zalat al ma'arakatu taduru ala hadhihi al hal sab'ata ayamin tawilatan thaqila. Malai haka fa wannan yaƙin aka dinga yin sa tsawon kwana 7. Wuni ake daga asuba zuwa magariba, daga asuba zuwa magariba. Malai ya ce yaƙi ne mai matukan nauyi ake yi. Za a buga, a buga, a buga, ba hutawa fa. Sallah ma a filin yaƙi ake, kawai da zuciya ake sallah. Ba za a tsaya ba sai magariba, rana ta faɗi, duhu ya shiga, sai kowa ya janye. Sai a zo a samu ɗan abincin da aka samu, ɗan wani kunu-kunu, wani talge-talge a sha, a ɗan samu energy, ba bacci, gobe a nausa. Haka aka yi 7 days. Inda irin mu Allah ya kawo wancan lokacin. Sai ka ce to gwanda Allah mai da ka gurgu, laisa al'ama haraju.
Wala al'araji harajun. Ko Allah ya daura mara shi wala al-maridi harajun. Haka zaka ce mana gwanda kai rashin lafiya mana. Ana yaƙi kwana 7. To ko faɗa ne yanzu akan dukiya ka fara kai kwana ya kamata ka haƙura. A yanzu da ɗan adam yake gani ya fi dukiya, fi son dukiya sama da komai a rayuwarsa, ko akan dukiyar shehun da yana haƙura. Su kuma sun fifita addini a gobe, sai suke addinin for life kawai, sun ba da rayuwarsu da inna Allah ashtara mu'mina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. Da haka malaki cewa yaƙi aka yi mai nauyi. Falamma kana yawm thamin, rana ta 8, karal muslimuna ala aduwwihim karatan wahida. Kawai musulmai suka ce yau kan aiki ta kare, musulmai suka afkawa gaba da dukka tashi ɗaya aka yi. Dama ana raba sojoji gida 5 ne a yaƙi. Akwai maimana, maisara, akwai muqaddam, akwai awara yan baya, akwai tawaga tsakiya. Su kuma wannan kawai rotation ake yi, haka ake yi. To amma lokaci ɗaya sai aka ce ba maganan wani su gefe su wane, kawai mu haɗu lokaci ɗaya mu afka musu kawai ta ƙare. Fa fatahu fi sufufi thuguratan kabira. Wannan yasa da aka tafi lokaci ɗaya with full force, sai aka keta sahun kafiran nan, aka samu wani gibi babba, an dara su gida biyu. Lokacin da aka dara su gida biyu, wasu suna hagu wasu suna dama, ai kun rage musu ƙarfi ai. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. In aka yanzu a yawan mun nan, in a ce yanzu wani zai shigo ne ya ce zai ƙwace wani kuɗi, za mu taron nan za mu ci nasara akan shi. Amma lokacin da ya shigo da bindiga karkarat fau ɗaya, 20 a cikin mu suka fita, in ya ce a ba da kuɗi, zan ce duka zan baka ma, ba sai ka gaya min nawa kake so ba, sai ka ɗauka bashi duka ba, right? In kuna da yawa ai kuna da ƙarfi, ba ku da yawa ba ku da ƙarfi. To shi yasa da aka dara sahun kafiran gida biyu, musulmi suka shiga tsakiya, sai zama wasu a nan wasu a nan, la halawa min khilaliha an-nasr kama yaluhu daw usubi min khilali zalam. Daga nan ne fa malai ce aka samu yin nasara a kansu. Nasara malai ce a fili ke tattiya, irin yadda ka san idan gari ya waye, da kana ganin duhun dare da gabas, za ga abin nan alfijir ya keta, hasken wayewa gari ya keta, layin da kake gani yana bambance tsakanin duhu da daren nan, duhu da hasken nan. Malai ce hakan na aka samu nasara a fili karara. To inda zalika a gara firqatun min katabil faranjati ala mu'askatil ghanaim. Daga nan ka sa raba su gida biyu ai, sai suka yunkura ɓangare ɗaya, suka yunkura suka ce a to ai muna da option, mu bar yaƙar su, mu da dukiya take. In ba ku manta ba an tara dukiya a bayan kam, kawai sai suka keta kamar sun gudu, sai suka yi kan dukiya. Falamma ra'a al-muslimun anna ghanaimahum qad awshakat an taqa fi aidi a'daihim. Lokacin da musulmai suka ga cewa fa saura iris dukiyar da muka yi shekara shekaru muna tarawa, saura iris ta faɗa hannun kafirai, in kafa a kathirin minhum listikhlasiha minhum. Kawai musulmai da yawa sai suka yunkura wajen su su ba dukiyar nan kariya. Kaga yanzu wanda ake yaƙa za a ƙyale sa da in wasu ai, kaga faul ya zo ai. Fatasadda'at lidhalika sufufuhum. Malai ce wannan ya kawo rauni a sahun musulmai. Abin da ya faru a Uhud ne ai. Annabi ya ce kara sauko daga Jabalur Rumat, manzala ya ce kara sauka, saukan shi jawo filon da yake Allah ya kawo kana amrullahi qadran, Allah ya kaddara aka kashe sayyidina Hamza, mutum 70 aka kashe. Wallahi babu sani mutum 70 manya manyan sahabbai. Kaga da suka ga an yi kan dukiyar, daga nan kawai sai kowa ya je ba dukiya kariya. Wata da'at jumu'uhum, kawai haɗuwar kansu da yawan musulmai sai ya raunana. Wa zahabat rihuhum, kwarjinin su ya tafi. Fa habba alqa'id alazim ya'malu ala raddil munkafi'in. Shi kuma Abdurrahman Gafiqi sai tsaya tsayin daka ya ga ya zai mayar da wanda suka zo ɗiban dukiyar musulmai, ya zai mai da su ba, yana jagorancin shine komanda, ya zai mayar da su baya daga dukiyar. Wa mudafatil muhajimin, kuma ya ga ya tunkuɗe wanda suka afko wa dukiyar hari. Wa sadda thugur, a lokaci guda kuma ya ga ya zai haɗe wannan barakar ta faru a cikin sahun musulmai, a dawo haɗa waje guda ƙarfi ya dawo, ya zai yi wannan aikin. Aiki kwa kan shi kadai, ya ba dukiya kariya, ya tare wanda suka kawo dukiya hari, kuma ya haɗa kan musulmai ƙarfin su ya dawo. Ya zai yi wannan a lokaci guda, aiki uku, shi kadai komanda. Wa fi ma kana batal islam Abdurrahman al-Gafiqi yadha'u ard al-ma'arikati ala sahawatin.
Malici a lokacin da shi wannan gwarzon musulunci a wani gafiki yana girbe ƙasa tun daga tushenta, jiwari ashabu ji'atan wa dhahaban, yana haɗe ƙasa ɗanya da busassa. In kana girbi yanzu, kana noma misali, ai kana juya ƙasa ga wata fara wata baka ba, kana haɗa kamar ta sama da ta ƙasa. To lokacin da yake ƙoƙarin ya ga ya zai inganta wannan aikin, ya zai gyara wannan, yana kai kawo tsakanin sojoji, ya gaya su wannan ga yadda za ku yi, ya kamata mu yi kaza, kar mu samu matsala kaza. Wa karra wa farra, ya je ya dawo, to an furo, asabahu sahamun nafis, missing bullet ake cewa ba, flying bullet. Eh, kawai sai aka harbo wata kibiya, ba a san ta ina ta zo ba. Musulmi ne ya harbo ta, arni ne ya harbo ta, kawai ta same shi. Fahawa an matni farasihi, daga nan kawai tana samun shi sai ta faɗar da shi da kan dokinsa, kama ya hawil oqabu min fawqi qimamil jibali, irin yadda ka san eagle yana faɗowa daga ƙololuwan dutse, in ya ka bugo shi zai faɗa ga lu har ya faɗa ƙasa ba, haka kawai ya faɗa akan dokinsa. Wa sawa sari'an shahidan ala ardil ma'araka, a take faɗi, yana faɗuwa kuma sai mutuwa. To babba katanga ta faɗi. Dama da yawa a baya shi ake gani shine idan wasu kuma ga matsala ta faru. Falamma ra'al muslimuna zalika ammahum adh-dhu'ru wasadahum al-itirab. Musulmai suna ganin haka kawai sai tsoro ya cika zuciyarsu. Dama shine gwarzan. Kawai ana ganin haka ya faru, kawai musulmai suka samu rauni, kawai rikita rikita ya faru a sahunsu, aka fara samun damuwa, a mu gudu, a mu tsaya, a dukiyar mu, a kaza, kawai aka fara samun rabuwar kai a ciki. Wastaddat alaihim wada'atul adu, kafirai kuma suna ganin kan musulmai ya rarrabu, kawai suka ce a ai sun tarwatse, kawai sai suka ƙara afka musulmai. Walam yuqif ba'sahu anhum illa hulul zalam, babu abin da ya hana su, babu abin da ya dakatar da kashe musulmai illa duhuwar dare. Aka yi ta kashe musulmai yadda ka san ka kama fara ka sa ta abu, haka aka dinga musulmai, a kashe wannan, a kashe, kawai kisa ake so musulmai wallahi, saboda sun riga sun tsorata, sun riga sun rauna na ƙarfin su ya riga ya ƙare, sun firgita da kashe shi da aka yi. Falamma asbaha subhu waje da Shar Martel, da gari ya waye, ka san da dare sun haƙura yi, da gari ya waye sai shi kwamandan Shar Martel sai ya ga anal muslimina qadin sahabu min Poitiers, kawai sai sa musulmai sun watse daga garin ƙasar Urubba. Da daddaren nan su kafirai suna sansanin su, kawai musulmai sai irin 500 su yi gaba, 1000 su yi gaba, 1000 su yi gaba, 500 ma su dan janye, haka ake ta janyewa don kar a janye lokaci guda su ji motsin ƙasa ga dare, ji yana da tasiri. Kawai sai a ji kamar irin wani ɗan shiri suke kona abu haka, wannan su janye, wannan su janye, gaba ɗaya musulmai suka janye da daddare. Falam yajra'u ala matsaritihim, sai sauran mutanen Urubba suka ce mu bi su mu karasar da su gaba ɗaya, sai ce a'a, kar mu yi wannan garajen. Walau tsaradahum la afnahum, malici da sun bi musulmai da sun kashe su duka, mutum kusan 50,000 aka taho, da za a kashe su duka. Zalika annahu kashi an yakuna insihabuhum makidatan min makail harbi, ya ce kar mu bi su ya zama wani dabarun yaƙi aka mana, ta lalace mai kamar zare, dubbirat fi lailin, wadda aka ta da daddare, mai yiwa sun yi wani plan ne mu bi su su mana ambush. Kun ga tunda Allah ya sa sun tafi a dakata dan kar mu tafi reshe ya juye da mujiya. Fa athar al baqa fi mawqihi muktafiyan bi zalika an-nasr al-kabir, da aka sai tsaya a wannan wajen nashi ya haƙura da nasarar da ya samu wannan mai girmar. Lagar kana yawm batla'i shuhada yawman hasiman fi tarikh, malice wannan rana ta faɗin manyan-manyan shahidai kamar su Abraham da Gafiqi wata rana ce ta raba gardama a tarihin musulunci. Ada'a fihi almuslimuna amalan min azil amal, musulmai sun rasa wani buri babba daga cikin manya-manyan burace-buracen sa, shine su ga yanda suka ɗauko daga ban farkon duniya suka har ƙarshe suna buɗewa, amma dole ana aka haƙura aka koma. Wa faqadu khilalahu batlan min azamil abdali, kuma sun rasa wani babban gwarzo cikin manyan gwara shine Abdurrahman al-Ghafiqi. Wa takarrarat fihi ma'asatu yawm Uhud. Malici a wannan ranar Allah ya sake maimaita wa musulmai musibar ta faru da su a ranar Uhudu. Ka kula, format ɗin wannan yaƙin shine format ɗin Uhudu. Uhudu ma ya sakuwa ɗiban ganima aka yi. Garin a tara ganima ne matsala ta faru. Wannan ma garin a ba ganima kariya ne matsala ta faru. Sunnatullahi fi khalqihi. Malai ce wannan sunnar Allah ce a cikin halittunsa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba za ka taɓa samun wanda zai canza abin da Allah ya tsara ba. Allah ya tsara wa'annan bayin sai sun rasu a wannan waje su tafi aljanna. Da haka haka Ubangiji ya tsara a samu wanda za su yi shahada su tafi aljanna, haka Allah ya tsara. Mu gama kawai. Hazzat an ba ufaji'ati yawmi batla shuhada'i nufusul muslimin fi kulli makanin hazzan anifan. Malici wannan labarin da ya faru na mutuwar manya-manyan sojin musulmai a wannan yaƙin gaskiya ya girgiza musulmai girgizawa mai zafin gaske. Wa zulzilat lihauliha afidatuhum zilzalan shadidan, kuma sannan ya ba su tsoro gaskiya, ya girgiza musulmai, ya jije kafafuwansu, ya ba wa zukatan musulmai tsoro, tsoro mai tsananin gaske, sai ya girgiza zukatan musulmai. Wa ammal huznu bi sababiha kulla Madina, kuma wannan bakin ciki da ya faru a wannan wajen ya mamaye dukkan garuruwan musulmai, wa kulla ƙarya da kuma dukkan ƙauyuka, wa kulla baitin, kar kowane gida ma damuwan ta shiga. Mazala jurhu hal mumit, malaki cewa wannan raunin nata mai matuƙar raɗaɗi bai gushe ba, yanzu fi min qulubihim daman hatta al-yawm, yana zubar da ji daga zukatan musulmi har zuwa yau. Kai ma yanzu gashi a tar ma hankali ai. Wa sayazallu yanzifu ma baqiya ala zaharil ardi musliman, kuma wannan bace ba zai gushe ba, yana zubar da jini a zuciyan kowane musulmi har a tashi kiyama. In dai ya ji labarin hankalin sai ya tashi. Wala tasabanna anna hadha al-jurh al-amiq, malaki kada kai tsammanin wannan raunin mai zurfi al-gha'ir wanda yake kai kawo cikin zukatanmu, kada madda afidatal muslima wahdahum, ya cutar ko ya ta ko ya rauna da zukatan musulmi ne kadai. A'a, ba iya musulmi ke jin zafin sa ba. Wa inna ma sharakahum fi dhalika ta'ifatun min uqala'i faranja, mali ce kai hadda ma masu hankali cikin mutanen Urubba, wannan yaƙin da aka yatar musu hankali. Arna ma sun san wannan yaƙin ya tar musu hankali. Me yasa? Rawu fintisari ajdadihim al muslimin fi Poitiers, suna ganin cewa nasarar da kakannin suka yi a garin Poitiers a Urubba musibatan kubra, babbar musiba ce, ruzi'at bihal insaniya, wadda wannan musibar ta wa musulmi ba za ta firgita shi. Gashi dai arna yan wansu ne, kakannin su ne suka ci nasara, amma nasarar ta tayar wa jikokinsu hankali. Wa khasaratan uzma asabat urubba fi samimiha, kuma wata musiba ce babba da ta samu urubba a tsakiyar garin Urubba. Wa nakbatan julla nukab biha nukibat biha al-hadara, kuma musiba ce wadda ta kifar da civilization na dan adam. Akwai abin da idan ya faru za ga ya mai da gari baya. Bari baka misali. Idan yanzu aka ce an daina yaƙi a Syria, of recent, a ce an daina yaƙi a Gaza, a Philistine, kana ga yanzu wannan damejin da aka wa garin sai an yi shekara kafin a gina shi? 30 alfasi? Ka kalli garin kwanan nan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani wajen fa Musa bene ne 20 story building, amma mai da shi fegi fili, ya zama kawai yadda ka san plot alfasi, sai dai kana ganin wani dan kamar nan ga ruwa tsaye nan ga haka aka mai da garin. To yanzu idan aka ce yanzu an ƙara yaƙin nan, yaushe garin zai ƙara dawowa? To shi yasa malaki cewa an su ma karan kansu yaƙin da aka yi a garin su ya mai da garin baya. Ka tuna garin nan kafin a yi wani rikicin na Boko Haram, in ka tsaya a bakin hanya nan tirela kana irga sai ga 20 30 sun fitar da wake da shanu. Ba haka ba ne? Kana tsaye za ga suna ta fita arziki ta ko'ina, yana zama wa garin source of revenue. Amma yanzu fa ka ga tela, in ka ce ga tela bakin hanya sai ka fara gingidi, sai ga ta wuce ka ce one, sai ka ci gaba da gingidin ka. Wa idza shi'ta an taqif ala ra'ayi ba'd ha'ula'i fi faji'ati bala'i shuhada, malaci idan kana so ka samu labari na abin da ya faru A wannan farfajiyar yaƙi da ake ce masa da babban nan Golden Stones na shahidai, fastami ila Henry Zishambon, ka ji magana Henry Zishambon, mudir mujalla, wanda shi ne director na gidan jaridan Riƙi Barantimir to alfaransiya, haithu qala, inda yake cewa jirga ƙasar Faransa yake cewa laulan tisaru jaishi Shar Martel, ya ce ba dan nasarar da sojojin Shar Martel suka yi ba, alhamaji alal arabi, akan Larabawa, almuslimin, musulmai, fi Faransa, garin Faransa, lama waqa biladuna fi zulmatul qurun wusta. Yace wallahi da garin mu bai afka cikin duhu na karnin zamanin tsakiya ba. Wato abin da yake nufi shine abin da ya mai da garin ya gagara ci gaba, har yanzu kake ganin ba sa cikin top ƙasashen duniya. Tun wanne yaƙi shine masifa challenge take bin su. Walama usiba bi faza'iha, kuma sannan bi faza'iha, ya ce kuma wallahi da ba abin da ya musu ba zatan nan da bai same su ba, wannan musiba ta musu ba ta same su, da a ce ba a yaƙin ba da ba same su ba. Walama kabaratil madabih al ahliya, ya ce kuma da a ce nauyi, abubuwa masu nauyi na wahalhalu, allati da fa ilaiha ta'assubul dini al madhhabi, da a ce abubuwa na ta'assubancin addini da bangaranci da bai same su ba. Na'am, malice ƙwarai, laula zalika intisal Wahshi ala muslimin, shi wannan mutum yake cewa ba dan nasara na ƙarfi akan musulmai ba a Poitiers ba, la zallat Isbaniya tan'amu bisamahati islam. Yace ƙwarai, malam yake faɗa, ya ce da ba dan wannan abin da ya faru akan musulmai ba, an ci nasara akan su ba, ba ma Poitiers ba, da Isbaniya ma yanzu haka garin musulmai ne. Amma tun da aka koma nan kuma shi kenan aka gara samun wani yunkuri da zai ƙara cin garuwan da yaƙi. Wala najat min wasu mati mahakimin tanqi tanfi at-taftish, malice kuma da sun samu nasara daga kurman hukunci na turawan da suka musu mulkin mallaka ba irin na musulunci ba. Wala ma ta'akkara sayyidul Madinati thamaniyat qurun, da ba a bar garin a baya tsawon ƙarni 8 ba. Garuruwan da suke sa'annin su kafin a yi wannan yaƙin yanzu sun ba su tazarar da kamun su taro su sai sun kusan shekara 800. Sun musu nisa saboda ba su shi sa kake ganin manyan ƙasashe ba sa yadda a yaƙi da su. Ka gaya mun, duk murza gashin baki da ake tsakanin Amerika da Koriya, ka taɓa gani an ce bari a harba missile? A an shiga teburin diplomasiya, an zauna, an yi, an sha shayi, an sha juice, an dan haska, an sha AC, eh, diplomasiya, diplomasiya, to kuna da missile, to kuna hada missile nuclear, kana za a yi turanci, a yi turanci a rediyo, zaka ji an dame kamar abin gaske za a yi. Wallahi shan shayi kawai ake yi. Na rantsi da Allah, shan shayin ne kawai. Tun bayan shan shayin ba shekara nawa ana maganar missile ɗin Iran, missile ɗin Korea ta yi nuclear na menene mai capacity nawa. Ka taɓa gani an ja harba bindiga a garinta? In yanzu Najeriya ce haka, da dukkan mun yi gudun hijira zuwa Nijar. A ce Najeriya ce an ga tana a hannun nuclear wani, tun yaushe za a zo a yi clearing ɗinmu. Amma da yake sun riga sun sa'annin juna ne, in aka gwabza kowa ya san zai ji a jikinsa, ba za su yadda su yaƙin ba. Wallahi kaga ana yaƙi ko in ma dai babba da ƙarama, kamar yaƙin Russia da Ukraine, ko dai ƙarama da ƙarama, kamar yadda su Israel da Palestine. Amma wannan G7 ɗin nan ko ka taɓa gani? Ka gaya min da suka yaƙi a junansu yanzu, ka gaya min ko za a yi ba ko za su yi ba za a bari ba a duniya. Wani wawa yana magana wai a lokacin da aka ce ake yaƙi tsakanin Ukraine da Russia, waye ta goya Ukraine baya, waye ta goya Russia baya, America ta goya Russia baya, waye ta goya manyan garuruwa ji ai sun shiga cikin yaƙin. Na ce masa ka ji, ka rubuta ka aji, wallahi ba za a yi yaƙin ba. Idan Koriya ta shiga wa Ukraine, America ta shiga wa Rasha, ba za a yi yaƙin ba. Su ɗin in za a haɗa wayannan za ta ba su makamai ne suna yi su kashe junansu, amma su manyan dan wannan ya shiga wannan mu ma mu fara, ba za su yi ba. Falasɗin da ya shi ma Rasha ta Amurka ta shigan wa Israel, ko Koriya ta ja daga kamar ta goya Gaza baya, Israel eh an yi yaƙin ne ga Turkiya ma sun yadda su ne. Idan ka kuskura ka yi yaƙi, misali suka yi yaƙin kwana 10, damage zai faru, ba za a rectify ɗin shi ba sama da shekara 100.
Masana tsaro, in aka yi yaƙi irin wannan manya, aka harba missiles, aka hauna rocket launches, aka hauna wani ne rectification, ƙone-ƙone, kashe-kashen mutane. Yanzu ka duba, ana maganan tsakanin mata da yara, yara ƙanana ka an kashe sama da mutum 5,000, 15,000 ko? To ga ya tashi a Gaza. Yara ƙanana kawai nake faɗa, ana maganan more than 5,000. Yanzu wayan yara biyar nan, gaya mun shekara za a yana haifan su kafin a haife su. Garin yaushe za a yi gama gina shi? Ana maganan wani an yi shi, na gan shi, ya ce yana da dangi, full time dangi, ya waye garin shi kaɗai ya rage a duniya, duk a wannan yaƙin an kashe su. Ba sa faɗa. Aljazira ce kawai take faɗa, kana ba Aljazira za ga tana faɗa ita ma kuma da won ha. Eh, sun na gani sosai ma an kashe shi da family sa complete. Eh, wa minha ikhtalafa al-mashairu, malaki cewa wal ara hawla intisarina zak. Malaki ce kuma mahma duk yadda ma aka samu saɓani wajen jin ra'ayyukan mutane wajen ya to a wannan yaƙin mun yi nasara ko ba mu ba. In ba ku manta lokacin da muke a Rahiqul Maktum mai magana, shin a Uhud musulmai sun yi nasara ko ba su yi ba? Ai mun yannan tattauna ma. To ya ji malaki a nan ma haka an samu mance mance ra'ayi, shin musulmai a wannan yaƙin sun yi nasara ko ba su yi ba? Fa nahan, malaki ce mu dai madinuna lil muslimina, mu masu jinginuwa ne ga musulmai, bi kulli mahamidin hadaratana fil ilm, hadaratina fil ilm. Malaki a dukkan abin da ya faru da mu muka samu ilimi, mu masu goyi wa Allah ne, wal fan, a kowane fanni, wa sina'a, da kuma kowane abin da musulmai ke, mu abin mu gode wa Allah ne. A an kashe musulmai da yawa, an samu barna a cikin mu, mu a hakan dai musulmai namu kuma za mu ci Allah ya duka jikansu ya ba su aljanna. Mad'uuna li anna tarifa bi annahum kanu misal kamal bashari, kuma mu masu iddi'ai ne, masu yarda 100% cewa mun itirafi a babin dan adam ne waɗanda suka je wani yaƙi sun cika yan adam. Lokacin ladhi kunna fihi misal hajamiya, a lokacin da malai yake cewa musulmai a lokacin sun kasance kamar misalin kuda ne in ka kwatanta su da arna. A lokacin duniya arna sun fi yawa yi. Waftira umana da ihil yawm min anna zamana qad istadara. Malai ce waftira'un, ƙarya ne, kuma ƙarya muke yi. Mana da ihil yawm, abin da mu muke ikirari cewa anna zamana qad istadara, cewa wai zamani ya kewayo. Malai ce wallahi ƙarya muke. Idan ana magana musulmi ka ce a ai kana ganin yanzu kaman kai ne kake musuluncin ba su ba, ƙarya kake yi. Ko me raba irin mutanen da suka irin wannan aikin kai saka na ganin su yanzu akwai musulmi da idan ka mashi labari na ce a terrorist ne fa musulmi. Wannan fa tabi'i ne, a hannun sabon manzo Allah ya karatu, amma wani zai na ganin abin da a ya ji ya yaƙi an kai shi a terrorism ne kawai. Shi akwai wanda yake ganin akwai musulmi fikirar cewa yaƙi yaƙi da manzon Allah ya ma da ya da fat. Ka samu musulmai irin wanda suke da wayewa boko zalla ɗin nan, ya ce a to me yasa manzon Allah ya kawai dan an ce in an ce mutum ba zai addini, me yasa za a ɗaura masa jizya? In ya ƙi biyan jizya, me yasa za a yaƙe shi? Ai human ne, human ne.
Ɓangaren human rights suke dangana.
Eh, sai suna ganin ai ba daidai ba ne. Ya manta ƙasar ta Allah ce. Wa muslimina wasalu fi hadha al-asri, malaci ko musulmi a wannan lokacin sun zo ila ma kunna alayhi fil usul wusta, irin abin da ake ciki a karnin tsakiya. Gaba gaba kaga wannan musulunci haka zai dinga kuma da baya da baya da baya da baya. Manzala ya ce za a zo a waye gari mutumin da fi kowa imani shine wanda zai na ba da labarin ce kakana kafin ya rasu na ji na cewa ko na abu Allah, to wannan ya fi kowa imani. Ba wansa ba, kakansa. Wannan shi ya samu labarin kakan shi na cewa ko na abu Allah, ya fi kowa imani. Manzala ya ce mutum zai zo daga isa Ethiopia, ta Kanas ta Kano zai taho daga Ethiopia, ana kallon sa, ya zo da gudumarsa. Annabi ya ce yanzu kamar ina ganin sa mai dan siraran kafafai da gudumarsa yana kunce bulon ɗakin Ka'aba, zai kunce bulo ya mika wannan, wannan ya mika wannan, a jefa a cikin teku, sai ya goge shatin ɗakin Ka'aba babu komai, sannan ya koma garin su. Ba wanda zai ce masa kai me yasa kake yi, saboda babu mai iman da zai masa magana a lokacin. Ba ganin fara kuma da baya da baya ba? Eh mana, in kana karanta tarihin irin wayannan bayan Allah sahabbai sai kana ganin anya kuwa kai ba irin su Musailamatul Kazzab ba ne ba ma kuwa. Za mu tashi alkitabu sadis, annajashi maliku Habasha ko Ashamatu bin Abjar.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.